A cikin jaka na ba caja ba shi ka jona mic ɗin, sai ka nuna sa caji. Aka caji to ƙarfe 5 zan caji.
Ya Allah, abubuwa da za mu ji na fassara Alƙur'ani da wa'azi, Allah ka sa ya amfani rayuwar addinin mu da lafiyar mu. Magabatan mu kan wannan ayyuka na alkhairi, a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Shu'aib Ismail, Sheikh Muhammad Siraju Alhaji Sabo, da sauran malumanmu da iyayenmu, abokan aiki, iyayenmu da suka gabace mu, Allah ka sada su da rahama. Waɗanda muke raye kuma in lokacin ya zo, Allah ka azurta mu da cikawa da imani. Jagoranmu na ƙasa, Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ka mishi taimako da mataimakansa baki ɗaya da malumanmu nesa da kusa da yin gudanar da wannan aiki na tafsiri a duk inda suke, Allah ka musu taimako, a duk inda suke, Allah ka musu kariya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم صل على محمد وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه، إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. وتقطعوا أمرهم بينهم، كل إلينا راجعون. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، رسولنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahaliccin dukkan kowa, mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da ƙaddara ya nufi mu da haɗuwa a hamshakin masallaci namu na Juma'a a nan cikin garin Lafiya, headquarter na jihar Nasarawa, a wannan hamshakiyar ƙasa Najeriya, a wannan rana ta Asabar, rana ta 6 ga watan Ramadan, hijira 1445, daidai da 16 ga watan uku miladiya, shekara da shekaru 24.
Domin ci gaba da tafsiri ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawar Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya. Muna roƙon Allah, wannan haɗuwa tamu, Allah ya sanya mata albarka. Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyyar samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu da suka yi sanadiyyar zuwanmu duniya, waɗannan mutane Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata, Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu, Allah ya sa sun huta. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su a Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Muhammad Kale Rano, sauran maluman sunna nesa da kusa waɗanda suka gabata, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Malaminmu da yake yi mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka ɗora shi a kan daidai. Marasa lafiyanmu, Allah ka ba su lafiya. Mata masu juna biyu, Allah ka sauke su lafiya. Wanda Allah bai ba su haihuwa ba, muna roƙon Allah ya ba su zuriya ɗayyiba. ‘Ya'yanmu, Allah ka yi musu albarka. Masu mana taurin kunne, Allah ka shirya mana su. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, muna nan cikin wannan sura mai girman daraja, Suratul Anbiya, sura ta 21, inda za mu tashi inda Allah yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه، إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗauko mana labarin wannan dattijo, wannan bawan Allah, mutumin kirki, annabin Allah, manzan Allah mai girman daraja, ɗaya daga cikin annabawa da suka fito a ƙabilan Bani Isra'il, ana ce masa Zakariya. Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam ya roƙi Ubangiji cewa ya bashi ɗa wanda zai zamanto magaji a gare shi. To amma menene dalilin da ya sa ya roƙi ɗan? Muka ce akwai abin da mamaki, akwai mu'ujiza mai ƙarfi da ta faru ta sa shi Annabi Zakariya ya roƙi Allah. Shi ne malaminsu mai karantar da su ya rasu, ya bar matarsa da ciki, wata mutuniyar kirki. Ita ta yi wa Allah alkawari cewa abin da yake cikin cikinta ta ba wa Allah, ma'ana ta ba wa Allah hidimar addini, share masallaci, gyara shimfiɗan masallaci, lura da masallaci, tsaftar masallaci, komai na masallacin Baitul Maqdisi. Ta ce ɗanta ta fawwala shi zuwa ga Allah, ta bar wa Allah, ba ta neman komai. Ba kamar mu yanzu, idan mun haifi 'ya'ya muna sa rai in an kai wani lokaci za su dinga taimakon mu waɗannan yaran. Wataƙila ma fatanmu su yi arzikin da zai zama mun huta, su yi mana kaza, su yi mana kaza, wanda kowanne mutum haihuwa A gare shi ɗaya daga cikin waɗannan manufofin ne. Ɗaiɗai ne wanda za ka ga ya haifi yaro ko yana son ya haihu, yana da babban manufa ba wannan manufar ba. Yawanci dai kana son ka samu magaji, sannan kana son wanda idan kai rauni wata rana ya taimake ka, wataƙila wanda in kai baka ɗaukaka a duniya ba shi ya ɗaukaka. Yawanci haka muke gina haihuwar 'ya'yanmu, haka ne yawancin manufofinmu, wanda muka ce wannan ba shi ba ne manufar da tafi, musamman ma a wannan rayuwa tamu, musamman ma a wannan zamani da muke ciki. Yana da kyau kowa zai yi hidima wa ɗansa to ya yi don Allah, domin rayuwa ta karantar da mu cewa yaran ba sa yin abin da ake ƙoƙarin haihuwarsu domin shi, ba sa yi cika manufofi, ba sa yi da manufofin da muke haihuwarsu domin wannan manufar. To maimakon mu yi biyu-biyu, ba na addini babu kuma na duniya, to mu dawo mu gyara zuciyarmu, mu karkaɗe zuciyarmu, mu yi wa 'ya'yanmu hidima domin Allah. Idan sun yi mana wani abu a duniya, to sai mu ɗauka wannan shi ake ce masa ribar ƙafa, ko kura ta taka kwaɗo. An ce kura ta fito farauta, tana cikin tafiya sai ta taka kwaɗo, ta ce to kaga wannan ai ribar ƙafa ne. Ta fito don neman kwaɗo ne jama'a, amma kaga za ta fara ɗan kalace da shi, za ta ɗan fara wasa haƙorinta. To ya zama 'ya'yanmu su zama mana ribar ƙafa. Kar ka zamanto ka ɗau ɗawainiyar su mai wahala. Wannan rayuwa ɗawainiyan yara yana da wahala. Ka ɗauki kuɗi mai yawa ka biya musu makaranta, ka nema musu admission, ka nema musu waye, ka nema musu waye, wajen ka kashe kuɗin da ba sa lissafuwa. To ka dinga yi don Allah, ka sa niyan wannan domin Allah kawai kake, ba ka neman wannan yaron ya biya ka, don ba zai iya biya ba. Mun samu mutane ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, wanda sun gama wahalan yaran, sun kuma nema wa yara aiki, kuma Allah ya ba su aikin, amma takardar aikin ma ba su iya nuna wa iyayensu. Appointment letter, wane yaya maganan nan da na tura ka wajen wane? Ya ce eh, na zo ma har ya ce na je. To da ka je me ya faru? Ya ce eh, dama magana ta tabbata baba. To ina takarda? Ya ce na batta a ɗaki ko na batta a can, eh zan kawo maka. Wai kar ka ga abin da aka rubuta za a biya shi albashi. Kai fa ka kashe miliyoyin kuɗi, amma ba zai iya nuna maka appointment letter sa ba. Akwai wasu kwanaki da suke ce musu 28 days na farkon aiki, za a ba shi kuɗin kaza, za a ba shi kuɗin kaza. Idan an haɗa watakila ya samu miliyan 1 gwargwadon dai aikin da ya samu, ko 500,000 ko shida, ba zai iya ɗaukan 100,000 ya baka a ciki ba. Sai dai ya zo da wata 20,000 ya ce baba dama abin nan ne an ɗan fara ba mu wani abu, ga 20,000. Ta ai saboda gurin da za ka tafi kuɗin mota waye, ka riƙe ka je. Kai kana ta tausaya masa, ya samu kuɗi wajen rabin miliyan amma 20,000 ya baka. Kai kuma saboda tausayi na uba ma ka ce ya riƙe. To haka nan zai je ya kama aiki, da ya zauna da gindinsa aure zai yi, da ya yi aure sai haihuwa zai yi, da ya haihu daga shi sai shi sai matarsa sai ɗansa ko ‘ya'yansa. To kai da kana sa rai zai maka wani abu, Kai, duk wannan abin da kake ba don Allah kake yi ba, kana yi ne don duniya, don a samu duniya. To gashi ba a samu duniyan ba, kai kuma baka yi don Allah ba, ka tashi tetal bateti kenan. Ina ba mu shawara a mazauninmu na waɗanda muka haifa, kowa zai yi hidiman ɗa namiji ko ‘ya ta mace, ka yi don Allah kawai. Sai Allah, ina yin wannan ne domin ka dan na gina shi, na ba shi tarbiyya, na sauke nauyi, ba na neman komai a wajen shi. In ka samu na kirki ya kawo kuɗin gaba ɗaya jibge ma a gaba, ya ce, "Baba, ga wannan kuɗin, ka yi duk abin da ka ga dama da shi," sai ka ce, "To ya Allah, wannan ribar ƙafa ne kuma. Allah, na gode, na samu lahira kuma na samu duniya." Amma yanzu cikin 'ya'ya guda nawa suke yin haka? Na ga ɗan da babansa ya gama wannan hidimar, ya gama wannan hidimar, ya samu ɗan aikin can irin na Buhari ɗin na da ake ce masa menene, na 30,000 ɗin nan, wa yake sunan shi? Eh, yan fawa. Wallahi bai iya gaya baban ya sami yan fawa. Har ya ci ya gama, baban bai sani ba. Sai abokin baban da yake cewa yaron gaba yau wajen wata 7 yana samun yan fawa. Kuɗin da za a sai man shafawa kullum sai baban ya je ya nemo ya sai man shafawa. Ƙarshe ya samu aiki, ya tashi da matar ya koma wani gari ba ya manta da baba. To irin waɗannan 'ya'yan idan ka ce za ka tsaya kana jiran me za su ma, ka yi ne domin su mayar ma, to me za ka samu kenan? Kowa ya wanke zuciyarsa, ka yi domin Allah. Ka ɗauka kana kashe masa kuɗi ne domin Allah, kana kashe mata kuɗi ne domin Allah. In Allah ya ga dama ya ɓangaro wani abu ko ya baka wani zaƙaƙuri, to ka gode wa Allah, dama ba dan shi kai ba. Ka samu abubuwa guda biyu kenan, ka samu lahira, ka sami. To amma ita Hannatu ta ce, "Inni nazartu laka ma fi badani muharraran." Allah, abin da yake ciki na na maka alwashinsa gaba ɗaya, shine muharraran, na baka shi, naka ne duka ya Allah. Fataqabbal minni, Allah ka tausaya mu, ba wai dan na baka na isa ba ne, ba wai dan na baka shikenan na yi firi ba, ka tausaya mun, fataqabbal minni. Wannan yana nuna mana ladabi kenan. Duk abin da kake yi, ka ɗauka ka sai hatsi ka ba wa wani fi sabilillahi, ko ka ɗauki kuɗi ka bayar, in ka koma gefe ka ƙanƙan da kai, ka ce, "Ya Allah, kuma ka tausaya mun, ka karɓa mu." Domin ko ka bayar ɗin kuma in bai karɓa ba, nan ma kuma nan ma ka yi biyu biyu kenan. Ta ce, "Ya Allah, ka karɓa mun, domin kai ne as-sami'u, mai ji game da maganganunmu, al'alim, masani." To shikenan, jiya dama mun ɗauko wannan labarin, lokaci ya yanke mana. To shikenan, falamma wada'atha.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Ciki ya isa haihuwa, falamma wada'atha, lokacin da ta haifi cikin nan nata, to shikenan kawai sai ta ga ta haifi ya mace, ita kuma namiji ta so, domin mace bata dace da hidiman masallaci gaba ɗaya ba. A ce mace ta zama a masallaci gaba ɗaya take, wannan bai dace da mace ba. Amma namiji Zai iya zama a masallaci, ya zama wajen kwanansa, ya zama komai. Ta ce kash. Ƙala, ta ce rabbi, ya Ubangiji, inni wada'tuha untha, gashi kuma na haife ta mace. Walaysa zakaru kal untha.
Wallahu.
Wallahu a'lamu bima wada'at. Alhali Allah ya fi ta sanin ma me ta haifa din.
Alright.
Amma ta ce ya Allah, mace fa na haifa. Walaysa dhakaru kal unsa, namiji ko ba kamar mace yake ba. Duk da wannan tashbihin ta yi iqlabinsa. Wannan tashbihul maqlub ne, ya kamata ta ce walaysatul unsa kadhakar. Mace kuwa ai bata kai namiji ba, ko daidai take da namiji. Ta matsi ta samu namijin ne yasa ta faɗa haka. To amma dai na gode ya Allah, na karɓe ta, na gode, na yi murna ya Allah. Wa inni sammaituha Maryam, ni na raɗa mata suna Maryam. Wa inni u'idhuha bika, ya Allah, ina nema mata tsari da kai, kai ɗin nan ka zama ka tsare ta ya Allah, wa zurriyataha, da kuma zuriyarta da za ta haifa nan gaba, mina shaitanir rajim, daga shaidan wanda yake jefaffe. To kaga kafin mu nisa za mu ɗan tunatar da junanmu matsalar da ta sake dawo mana daga baya, ita ce matsalar suna. Yanzu Ahlus sunna da yawa sunansu duka irin na 'yan bidiya ne. Eh mana, yawancinsu. An karantar da mu shekara aru aru ga yadda ya kamata a yi suna, amma har yanzu mutane suna kallafa wa kansu irin abin da Allah bai kallafa musu ba. Kuma idan sun yi niyya ko suna nufin addini ne wannan, to ya zama sun zo da bid'a, Allah ba zai karɓi wannan aikin ba. Idan suna nufin wata al'ada ce tasu, to gwamma gwamma ba lada kenan, sai a bar su da abinsu, ba za a kira shi bid'a mai laifi da yawa ba. Idan matarka ta haihu, abin da ake nema gare ka, ka kira a wanke yara ko a wanke yarinyar. Ana gama wanke ta sai ka ce a miƙo maka ita, sai ka kira sallah a kunnenta da dama, sai ka kira sallah a kunna a iƙama, ka tada iƙama a kunnenta na hagu, sai ka tauna dabino yayi laushi, sai ka sa mata yawun dabinon a baki, ka sa ɗan yatsanka ka cuccuɗa wannan dabinon a dadashin yarinyar ko yaron, sannan sai ka ce to sunan ki wanci. Idan Allah ya sa kana da rago ko kana da kuɗin rago ko kana sa rai da kuɗin rago, ba za ka gaya wa kowa wannan sunan ba sai ranar bakwai. In ba ka da kuɗin rago, ba ka sa rai wani zai siya maka rago, to shi kenan sai ka ce to sunan yarinya wanci, ku karɓi yarinyar nan a sa mata kaya, ko ku karɓi yaron nan a sa masa kaya, sunansa wani. Shi kenan an yi suna an gama a harin suna. Ina labarin goro? Ina labarin dabino? Ina labarin zuwa kunnen liman a raɗa masa cewa an yi min haihuwa yau kwana 7 a sanar da? Ina wannan yake? Shine suna. Idan kana da rago ko kana da kuɗin rago, sai ranar bakwai ta yi, shi ma ba da asuba za ka faɗa ba, sai kamar ƙarfe 8 ko 7 na safe rana ta fito, sai a kayan da ragon, sai ka yanka shi, ka ce bismillahi wallahu akbar, hazihi aqiqatu Maryam ko hazihi aqiqatu Muhammad, Allahumma haza minka wa ilayka, sai ka yanka. Shi ke da sai ka ce to jama'a, sunan ɗana Muhammad ko sunan yata Maryam. Shi ke nan an kammala.
Amma batun a tashi da safe an yi sallar asubahi, sannan ka zo da goro ko ka zo da cingam ko ka zo da dabino ka ce a raba wa mutane, wannan bid'a ne, kuma ba za a sake karɓar na kowa ba. In ka kawo masallaci ko ba za a sake karɓa ba. Kar ka ce daga kanka ne, daga yau da aka faɗa. Jama'a, kun gane abin da nake nufi? Ka san wani yanzu idan ya kawo ba a karɓa ba zai ce dama an fi jininsa ne, amma na wana ya karɓa da kenan kafin yau. Kuma kowane liman ya ji, kar ya sake karɓa, ba za a karɓi ko nawa ne. Jama'a, mun gane wannan ko? Mu tsaftace masallacinmu daga wannan bidiya. Sannan wasu kuma har ila yau suna ƙara wa kansu wahala, za a yi dafa-dafe, za a yi waye-waye, a ɗauka a bi su kasuwa da shi. Duka wannan abu ne wanda Allah bai yi izini a kai. Ku nisanci wannan, ba daidai ba ne. Ku nisanci wannan, baya ba da lada. Ku dinga yin abu mai lada. Abu mai ladan ma ba kwa yi. Shi ne ranar 7 ɗin ko kafin ranar 7 ɗin za ka kira wanzami ya aske kan yaron. Sannan ka kwatanta nauyin gashin yaron da zinari ko azurfa, sai ka ba da shi sadaka. Yanzu misali, in kai mai kuɗi ne, in an gama aski sai ka ɗauki kamar 50,000 sai ka bayar sadaka wa talakawa, ba wa wanzami ba. Wanzami za ka biya shi kuɗin sadaka. Idan kai kuma talaka ne, ka nemi kamar 10,000 ko ya yawa a waɗuwar talaka. Ina ganin kamar na faɗin karatu. Allah ya baka kyautar ɗa dan ka ba da 10,000, menene? Ka san kuɗin ɗako yanzu wajen miliyan 150 ne ba. Zai ka nemi 10,000. To ai ya kuka je kana wannan shinkafar, ya kuka je kana wannan shirman bidiya. Wannan kuma sunnan manzon Allah. To mutane ba sa ba da sadakar gashi, amma kuma sun iya dafa abinci, sun iya siyan minti, sun iya siyan waye, sun iya siyan waye. Duk abin da malami a zambi illahu Allah bai ba da izini a yi. Jama'a, ku dawo ku zamanto sunna sak. Bid'a ba, shirka ba, a tir haka za ku je. Sunna, bid'a ba, bid'a, shirka. Allah ka sa mu dace.
Amin.
To shike na fata kabbala a
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Wannan kyauta, wannan bakance na Hannatu, Allah ya karɓa. Saboda haka fata kabbala ha rabbuha bi qabulin hasani, sai Ubangiji ya karɓi wannan kyauta. Karɓan da yayi karɓa mai kyau, wa ambataha, ya girman da yarinya, nabatan hasanan, girma mai kyau, wa kaffalaha, wanda ya rene ta shine Zakariya. An ce kamar yadda Allah ya faɗa a can gaba, Zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Allah ka sa mu zamanto ɗalibai na kirki. Allah ka sa mu zamanto almajirai na ƙwarai, kamar yadda su Annabi Zakariya suka zama ɗalibai na ƙwarai, mutanen kirki. Bayan an haifi wannan yarinya, sun tada rikici a tsakaninsu. Ɗalibai suka yi mitin, wannan yarinya, wannan yana ni zan rene ta, wannan yana ni zan rene. To kowa ya san ko reno akwai wahala. Renon mutum ai wahala ne, ba na wasa ba. To kaga abin da mu almajirai yanzu ba mu da shi kenan. Idan malaminmu ya faɗi ya mutu, za dai mu je mu buɗe babbar riga mu karɓi gaisuwa, mu nuna ranmu ya ɓaci, mu nuna damuwarmu kamar gaske, amma ba mai ɗaukan yaro ɗaya na malamin. Ya mutu ya bar yara 10, yara 10 nan guda biyar gaba ɗayansu ba su san ma ina kansu yake ba. Marayu ne sun surutu. Guda biyar ɗin farko su ne suka ɗan fara fita daga maraici. Wani ya mutu ya bar guda 20, wani ya mutu ya bar guda kaza. Duk taron mu gaba ɗaya a mazauninmu na malaminmu ne ya faɗi ya mutu, waye ka ga ana rigima da shi zai ɗau yaro? Sai dai mu zauna, mun gama makoki mu tashi, kowa ya kama gaban shi. Allah kawai ya zama maga'isa a gare su. Wannan babban kuskurenmu ne, wannan babban ci bayanmu ne, wannan abu ne wanda bai kamata ba. Malamin ya faɗi, kai ma za ka yi, ba ma malamin ku ba, abokinka kawai idan ya faɗi ya kamata kai wani abu a gidan. To mu kalli waɗannan almajirai, ga Annabi Zakariya, ga sauran tsare kunsa wajen ilimi, sun zo sun zauna. Wannan ya ce to ni zan riƙe yarinya nan. Ta ba kai saba, ni ne zan riƙe ta, ni zan ɗauɗawainiya, ‘yar malam ce ba. Wannan ya ce wannan bai isa ba, wannan ya ce wannan bai isa ba. Shi ma Zakariya suka ce ba za mu baka ba. In ana so mu haƙura mu bar wa mutum da ya to mu yi ƙuri'a. Jama'a ku ji ɗaukan wahala, ba ko kwabo malamin ya bari ba, amma da yake sun karantu suka ce wallahi ɗaukan yarinya na sai da ƙuri'a. Ce to ya za a yi ƙuri'a? Aka ce kowanne ɗaya daga cikinmu yana da alƙalamin da yake rubuta a taura a gaban malam. Mu je tekun Urdun, kowa ya jefa alƙalaminsa da niyyar wanda Allah ya yarda ya riƙe yarinyar nan, idan alƙalaminsa ruwa bai tafi da shi ba, to shi ne Allah ya yarda ya riƙe. Amma haka kawai ya za a yi ‘yar malam da ina ji ina ganin barwa wani ‘yar malam? Shi ne Allah ya ce zalika, wannan labari da kuke gaya maka ya manzan Allah, min anba'il ghaibi nuhihi ilayka, labari ne na gaibu, baka nan abin ya faru. Wa ma kunta ladayhim iz yulquna aqlamahum, baka gaban su, baka tare da su. Ga su nan sun zo tekun Urdun, watakila su 10 ne, watakila su 15 ne, watakila su 20 ne, gaggan almajiran Imran, kowa da alƙalaminsa da yake rubuta a taura. Ruwa kuma yana gudu, ba wai ruwan yana tsaye ba ne, gurin ruwan gudu yake. Da na ce to ba da jefa, wannan ya jefa, ruwa sai ya tafi da alƙalaminsa, sai kuka, sai zubar da hawaye. Allah bai yarda shi ne zai reni ‘yar malam. Wannan ya jefa, wannan ya jefa. Malam Zakariya yana zuwa yana jefawa, sai ya tsaya can. Sai ya ce to kun gani, Ni Allah ya yarda da reni Maryam. Suka ce, "A wannan ba sai ka faɗa ba. Eh, ba sai ka mana hukumi ba." Ana jin haushi malam. Saboda haka suka yi tufaki, Zakariya shi ne zai reni Maryam. Sannan kuma Allah ya nuna mana cewa reno na gefen uwa ne, domin kanwar mahaifiyar wa yake aure da ita? Zakariya. Ya kamar na gaya muku haka ko? To kaga ita ta fi cancantar ta reno wannan yarinya. To yarinya ta sha nono, kafin ka ce mai ta girma har an yaye ta. Saboda haka sai shi Zakariya ya gina mata wani waje na musamman a masallaci, kuma a saman masallacin yake, ba mai shiga wajen sai shi kadai, ba abin da take yi sai ibadar Allah ita wannan yarinya. Babu abba wanda yake zuwa wajen ta sai shi Zakariya, ya kai mata abinci, ya koyar da ita ilimi, sannan ya janye tsani ya tafi da shi gida. To ka ji abin da ake kenan. To shi kenan, waƙa fara ha Zakariya, annabi Zakariya ya karɓi renon ita wannan yarinya, tana nan a hannunsa. To tana nan a hannunsa, yana reno, yana reno, yarinya ta zama budurwa, ta taso. Shi kuma shekarunsa a lokacin wajen 80 ko 90 ma a lokacin, kuma bai taɓa haihuwa ba. Ranar nan ya shiga da abinci kamar yadda ya saba kai mata. Da ya je sai ya ga wasu kala-kalan abinci daban-daban, wanda abincin masu ban sha'awa, masu ɗaukan hankali. Duk inda kake tuna abinci zai ba sha'awa, wannan abincin ya wuce nan. Annabi Zakariya, ka san me yayi? Haɗa rai yayi, ya ɓata rai, hankalinsa ya mugun tashi, ya ga cewa wani mutum zai ci amanarsa kenan. Yarinyar nan ta ba da kafa har wani yana iya haurawa sama wajenta har ya kai mata abu shi bai sani ba. Sabanin kai baba, sabanin nima mahaifi, za ka ga yarka da ɗinki, ba kai ka sai yadin ba. Sai ka ce, "Yar baba, gaskiya wannan atamfa ta yi kyau." Allah, an ba sakare ba, waye zai faɗi wannan? Sai ka ga yarinyar ka ta zaro wata zungureriyar waya, kai baka taɓa riƙe irin wannan wayar ba. Da yar baba, akwai kuɗi a wayan nan ne, za ki kira yayana.